An cimma yarjejeniya tsakanin Leeds United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a kan ɗaukan ɗan wasan tsakiya Tyler Adams. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Amerika. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United ta cimma yarjejeniya da RB Leipzig a kan kuɗi Euro miliyan 20. Ɗan wasan zai taho gwajin lafiya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United a sati mai zuwa. An cimma yarjejeniya tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord da ke ƙasar Holland a kan ɗaukar ɗan wasa Malacia. Ɗan wasan Manchester United ta yi sha'awar ɗaukansa tun a satuttukan da suka gabata, sai dai an tabbatar da gwajin lafiyar wannan ɗan wasa na tsakiya. Ɗan wasan sati mai zuwa zai ƙaraso ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kowane lokaci daga yanzu Manchester United ka iya tabbatar da ɗan wasa Malacia ɗan asalin ƙasar Netherlands. Flamengo da ke ƙasar Brazil ta cimma yarjejeniya a kan ɗaukan ɗan wasa Arturo Vidal a matakin kyauta bayan ƙarewar kwantiragin wannan ɗan wasa. Flamengo sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Arturo Vidal a kan rattaba kwantiragin watanni 18 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Flamengo. Ɗan wasan dai ya kasance a nahiyar Turai. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Bayern Munich. Fitaccen ɗan jarida ɗan asalin ƙasar Sipaniya Gerard Moreno ya tabbatar da Barcelona sun cimma yarjejeniya da Ousmane Dembele a kan ƙarin kwantiragin shekaru 2. An cimma yarjejeniya da dillalin wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan ƙarin kwantiragin shekaru 2 zuwa shekarar 2024. An kai ruwa rana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da dillalin wannan ɗan wasa a kan su amince ɗan wasan ya ci gaba da fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai dai Romero ya tabbatar da an cimma yarjejeniya ta baka da baka da ɗan wasan. Cristiano Ronaldo ya tabbatarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen wannan kaka. Ronaldo, wanda ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kakar da ta gabata, ya tabbatarwa da Manchester United yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a ƙarshen wannan wata. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ya haɗa da Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗan asalin ƙasar Denmark Andreas Christensen. Ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen wannan kaka. Barcelona ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan a jiya Litinin, inda suka cimma yarjejeniya da ɗan wasan zai rattaba kwantiragi har zuwa shekarar 2026 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Christian Eriksen. Eriksen ɗan wasa ne da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford bayan dawowar ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ya zo ya fafata wasanni a watanni 6. Manchester United sun cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa a kan rattaba kwantiragin shekaru 3 har zuwa shekarar 2025. Kowane lokaci daga yanzu Manchester United ka iya tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa a matakin kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. A jiya Litinin ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United Kalvin Phillips. Manchester City ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan na tsakiya domin maye gurbin ɗan wasa Fernandinho da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafan. An cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu a kan kuɗi Euro miliyan 41, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 6 har zuwa shekarar 2028. Ɗan wasan ya ce daman babban burinsa shi ne fafata wasa a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Pep Guardiola. A jiya Litinin ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Gabriel Jesus. Ɗan wasan na gaba ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kan komawarsa filin wasan na Emirates. Ɗan wasan zai goya riga mai namba 9 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan.
har zuwa shekarar 2027. Kowane lokaci daga yanzu AC Milan ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Hakim Ziyech daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. AC Milan dai ta matsa kura akan ɗaukan ɗan wasan. Tun a satuttukan da suka gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta tuntuɓi Chelsea. Ana ganin Chelsea ka iya sallamarwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wannan ɗan wasa. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Fiorentina akan ɗaukan ɗan wasa Luka Jovic. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu sun cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina da ke ƙasar Italiya a mataki na aro. Kwantiragin ɗan wasan zai ƙare da Fiorentina har zuwa shekarar 2024, da yarjejeniyar idan ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina za ta iya siyan wannan ɗan wasa a matakin ta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Henrikh Mkhitaryan. Mkhitaryan ya tabbatar da komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Ɗan wasan dai tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester United har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Ɗan wasan dai ya rattaba kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan har zuwa shekarar 2025. A safiyar Litinin ɗin nan ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya Franck Kessie. Kessie ɗan wasa ne da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Barcelona ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa a safiyar Litinin ɗin da ta gabata, inda ɗan wasan za a yi masa gwajin lafiya a ranar Talata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa tun a watan Janairun da ta gabata. Barcelona ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a kan ɗan wasanta na baya Jules Kounde. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ba sun yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka yi musu a kan ɗaukan ɗan wasa Kounde. Wasu rahotanni na nuni da Barcelona tayin da ta tura wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ne bai mata ba, shi sa ta yi watsi da wannan tayi na. A jiya Litinin ne aka hango ɗan wasa Lisandro Martinez ya koma ɗaukan horo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ɗan wasan dai ya sha zawarci daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga ƙasar Ingila, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcin wannan ɗan wasa. Ka iya cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan na Ajax da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akan ɗaukan wannan ɗan wasa na baya. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Laporta ya ce suna samun zawarci daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai akan ɗan wasa Frenkie de Jong. Sai dai Laporta ya ce ba su shirya sai da wannan ɗan wasa ba. Ɗan wasan yana da gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inji shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai shugaban ya ƙara da ɗan wasannin ana sa rai za su rage albashinsu da suke ɗauka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Corentin Tolisso ya tabbatar da sun raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich bayan ƙarewar kwantiragin wannan ɗan wasa. Ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a ƙarshen wannan kaka, inda rahotanni ke nuni da ɗan wasan sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon da ke ƙasar Faransa. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto a kan ɗan wasa Vitinha Ferreira. Ferreira zai sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kan yarjejeniya, inda ɗan wasan zai rattaba kwantiragin shekaru guda 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, inda kwantiragin wannan ɗan wasa zai ƙare a shekarar 2027. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kan ɗan wasanta na baya Kalidou Koulibaly.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea dai ta bazama wajen nemo 'yan wasan baya domin maye gurbin 'yan wasanninta da ta sallama Antonio Rudiger da ɗan wasa Andreas Christensen. Sai dai Napoli ta bayyana duk mai sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa ya biya kuɗi zunzurutu Euro miliyan 67 akan wannan ɗan wasa na baya. Ana ganin Chelsea ka iya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan wannan ɗan wasa. West Ham da ke ƙasar Ingila ta miƙa tayin ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal Arnaut Danjuma. Danjuma ɗan wasa ne da yake fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal. Ɗan wasan ya yi taka muhimmiyar rawa a kakar da ta gabata, musamman a gasar La Liga da kuma gasar UEFA Champions League. West Ham ta miƙa tayin zunzurutun kuɗi Euro miliyan 40, sai dai Villarreal ta yi watsi da wannan tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta yi mata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Nottingham Forest sun cimma yarjejeniya akan komawar mai tsaron raga Dean Henderson Nottingham Forest ɗin. An cimma yarjejeniya ne a ƙarshen wannan sati akan yarjejeniyar ɗaukan wannan mai tsaron raga a mataki na aro, da yarjejeniyar idan ɗan wasan ya taka gudunmawa, Nottingham Forest ɗin za ta ɗauki wannan ɗan wasa a mataki na dindindin. Tottenham ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗaukan ɗan wasanta na baya Clement Lenglet. Tottenham an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan komawa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a mataki na aro zuwa ƙarshen shekarar 2023, da yarjejeniyar idan ɗan wasan ya taka gagarumar gudunmawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin, Tottenham za ta ɗauki ɗan wasa a mataki na dindindin. An cimma yarjejeniya ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ranar Laraban nan da ta gabata. Ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta ƙara tuntuɓar Real Madrid akan ɗan wasanta na gaba Marco Asensio. Asensio na samun tayi daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyu, AC Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sai dai dillalin wannan ɗan wasa ya tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a satin da ya gabata, inda ɗan wasan ma ake gani da ya fi karkata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool.
Chelsea na son su yi musaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan ɗan wasanta na gaba da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin. Chelsea na son ba da ɗan wasa Timo Werner ta karɓi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Matthijs de Ligt. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan ɗaukan ɗan wasanta na gaba Steven Bergwijn. Tun a satin da ya gabata ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suka cimma yarjejeniya akan dawowar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Angel Di Maria. Di Maria ɗan wasa ne da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ɗan wasan dai wasu rahotanni suna nuni da ya fi karkata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai dai bai samu tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba.